Kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda muke zaune a cikin wannan zaure, muna muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin A Faɗa a Cika, wanda sashen Hausa na BBC da tallafin gidauniyar MacArthur suke kawo muku. A yau muna tare da gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Gwamna, muna maka barka da wannan lokaci.
Bari, ina godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Maryam Ibrahim Ruwan Ɓore. Gwamna, Ruwan Ɓore an ce za a kai mana ma'aikata shekara da shekaru, har yau ba a kai mana komi ba. Su dai 'yan garin su ɗaya annan suna iyaka ƙoƙarin su, amma mu har yau ba mu ga ma'aikatan da an ka kai mana ba.
Sunana Mariya Bashar Ruwan Ɓore. To mu yanzu rayuwar mu ai ba wani gudanar da ita da muka yan ba cikin tashin hankali ba. Saboda wanda an ka koro shi ya bar gidan shi, ya bar komi nashi, mi yake ciki in ba cikin rayuwar bakin ciki ba? Ba wani kwanciyar hankali gare mu, ba wani jin daɗi gare mu. Mu yanzu mun zama kawai ma ba awaki muke cikin jiha, har ma awaki sun yi mu daraja cikin waga jihar ta Zamfara.
Gwamna, ga abin da mutanen nan suke faɗa, al'ummar jihar Zamfara ne. Gashi ka ce ka ba kanka kashi 75 cikin 100. Kashi 75 cikin 100.
Kwarai da gaske.
A ce.
Kwarai da gaske.
Kamar misali, a ina aka samu kuma wannan matsala?
Wato Ba Ruwan Ɓaure ba, akwai wurare da yawa wanda za ka ga cewa akwai jami'an tsaro. Amma wani lokaci muna zaune a Zamfara, za ka ga an ce an turo daga Abuja a cire wannan jami'an tsaro. Ya zan yi? Duk dokar da na bayar ba za su ba sai abin da Abuja suka ce. A sun san da matsala.
Waye ke janye su misali?
To, sojoji ne. Saboda haka daga command ɗinsu ne.
Amma ka taɓa bibiya don tabbatarwa?
Kwarai da gaske. Na je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, na yi meeting da Chief of Army Staff ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Yau Dauda gwamnan Zamfara ne, ba gwamnan PDP ba. Saboda haƙƙin kowa, ko kai ɗan APC ko kai PDP, ko kana siyasa ko baka siyasa, haƙƙinka yana kan Dauda.
To wannan fa wani manomi ne daga cikin manoman jihar Zamfara yake cewa a taimaka musu da taki.
Saboda shi ne nake ce maka idan kana so za mu baka bidiyo na local government da local government da muka zaga, ni da kaina na je, ba wai aikawa ne ba. Wanda muka raba kayayyakin noma tun daga iri, takin zamani, irin galma ta zamani da abun feshi, duka ƙananan hukumomin nan ba inda ba da su ba. Na noman rani kenan. Yanzu haka mun yi tanadi na noman damina.
To kafin mu shigo damuna, kamar takin da ka ce, kamar ya kai mota nawa aka raba?
Babu local government da mu ba su aƙalla mota 5 zuwa 10 ba.
To ƙididdigan kuma manoman da suka ci gajiyar shirin fa?
Eh to, ai dama ba za ka iya cewa ka ba kowa da kowa ba, zai yiwu ba. Ai in ka ce za ka ba kowa, to kai ma ka san ƙarya kake.
Amma aƙalla in ka ce kashi.
Amma aƙalla mutane sun samu.
Eh, misali kamar inda ɗazu ka faɗa ka kai kashi 75, misali yanzu idan an ce manoman jihar Zamfara da suka ci gajiyan nan za su kai kamar kashi nawa a ciki?
To, zan iya cewa sun kai kashi 20.
Na fahimta.
Manoma waɗanda muka ba wannan tallafi.
Assalamu alaikum. Sunana Shafa'atu Yambala. Kamar magana da mai girma gwamna ya yi, gaskiya ba maganar sha'anin tsaro ba ne zai.
Ki matso jikin abin magana sosai.
Ba maganar sha'anin tsaro ba ne zan yi. Magana zan yi lokacin da ya ce yanzu ya zama gwamnan jihar Zamfara, ba gwamnan PDP ba, ba na APC ba. Amma yau an waye gari akwai mutanen da sun yi shekara ɗaya ba su da albashi cikin gwamnatin shi. Mutanen da suka riƙe mukamai daban-daban lokacin gwamnatin da ta wuce. Bayan an naɗa kwamiti kusan uku waɗanda za a tantance su, kuma an tantance su, amma har yanzu ba mai da su wurin ayyukansu ba.
Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske, Shafa'atu.
Na farko Shafa'atu, ina tabbatar maki da cewa da muka ɗauki wannan gwamnati akwai matsaloli da yawa na magana albashi. Na farko, abu ne wanda kika sani, waccan gwamnati ta bar bashin ma'aikata kusan wata 4, wanda da ikon Allah mun biya su a lokacin kwata-kwata. Na biyu, sai muka duba akan cewa Akwai tsare-tsaren da gwamnatin da ta wuce ta yi na aringizon ɗauko ma'aikata daga ƙananan hukumomi aka sa su a cikin jiha, wanda kuma ba a bi ƙa'ida ba. Shi ya sa muka sa kwamiti ya je ya tabbatar da cewa an tantance kowa kuma an ba shi haƙƙin shi. Na biyu kenan. Na uku, ma'aikata wanda 'yan siyasa ne, political appointees ne. Ya kamata da a ce gwamna kafin ya wuce, duk ya biya wa'annan mutane, tunda shi ya naɗa su.
Yanzu ai ka sani a ƙa'idar ɗaukan aiki ko kuma aiki a Najeriya, in ka samu
Babu ma record ɗin ai.
Idan ka samu matsayi na siyasa, za ka iya tafiya ka ajiye aikinka ka gama ka dawo ka ci gaba da aiki. Ka san da wannan?
Yawwa, irin wa'annan mutanen, ai mun san da su, wanda in dai ka bi ƙa'ida da ake sawa akan cewa kana ma'aikaci amma za a baka political appointment, ya kamata ka koma ofishin head of service. Akwai takardun da za ka cika wanda zai baka damar cewa ka aje wannan aiki temporary, ka ɗauki political appointment, wanda kuma in ka aje wannan political appointment za ka koma. Irin su ina tabbatar maka duk wanda muke da irin wannan ya yi abin da ya kamata, mun mai da shi aiki kuma mun biya shi albashi.
To don haka yanzu waɗanda ba su ba ana nusantar da su su yi wannan tsarin, za ka mai da su aiki. Za ka mai da su aiki.
Babu. Ka je Maradun, ka ga yadda asibitin take da, ka ga yadda asibitin take yanzu. Ka je Tsafe, ka ga yadda asibitin take da, da yadda asibitin take yanzu. Ka je Ƙauran Namoda, ka ga yadda asibitin take da, da kuma asibitin yadda take yanzu.
An tsara shi, an gina shi, ya yi kyau.
Ai, ce ai ita wato ina son ko gobe da Allah zan haɗa ka da crew, ka je kai da kanka, ka je ka ga wa'annan asibitocin me suke ciki.
Ka san da yawan mutane za su tambaya su ce ba zahirin ba, ma'ana ba ginin ba, menene a ciki, me aka samar
na ai da wato da ginin da na'urorin kai, ba dai Gusau ne babban birni ba? Wanne asibitin ke ji da shi? Yariman Bakura? Ka je ka ga yadda Yariman Bakura take asibitin.
To su fa ma'aikata, ma'ana jami'an kiwon lafiya?
Da yawansu sun gudu. Dan na farko da ba a biya su kuɗaɗensu ba. A Yariman Bakura mun samu basussuka, basussuka iri daban-daban na likitoci wanda yake an fi shekara 2 ba a biya ba. Ba ƙarya ba ne ba, takardun suna nan, sai mu baka ka nuna ma duniya.
Assalamu alaikum. Your Excellency, muna maka barka da zuwa. Sunana Amina Ibrahim. Zan yi magana ne akan harkar lafiya, saboda za mu iya tuna watannin baya ka ziyarci wani asibiti ba zata, har kai declaring in state of emergency a health sector. Mata da dama sun ji daɗin haka saboda 200 na iya kashe mace, 200 kuma na iya raya ta.
Ƙwarai da gaske.
That is postnatal hemorrhage da ke samun mata yayin da suka haihu. To daga baya sai muka ga cewa kamar ka mayar da akalan wajen renovating ɗin wasu hospitals, inda muke ganin me zai hana a mai da akalan nan wajen training ɗin ma'aikata da kuma ɗaukan wasu, ganin cewa ma'aikata da dama na lafiya sun bar jihar Zamfara.
Na farko dole sai an yi ginin nan, ta nan ne su kansu masu ba da ko kula da lafiyan za su iya tsayawa su duba mutane. Na farko kenan. Wannan asibiti kike magana yanzu, in kika je, ki je ki ga ayyukan da ake yi. Suna nan ana yi daga wards ɗin ko ta ina an ɓarke asibitin nan ana aiki.
Ko ta kwana biyu ne bata je ba. Ita magana da take yi ba wai aikin take magana ba, me zai hana a ba da horo inda ko a gida idan ta kama za a iya ba da taimakon gaggawa a
ma'aikata Yanzu haka muna nan muna training nurses ɗinmu. Sannan na ba da dama akan cewa duk wani likita da zai iya zuwa ya mana aiki a Gusau, ko da za mu yi doubling salary ɗin shi ne, a kawo shi.
A Gusau?
A Zamfara.